Alhamdulillahi, na ci na sha na ƙoshi, yanzu komai za a yi a yi.
Da malaman makaranta da al'umma gari mu ɗauki mataki akan wannan yaron.
Mu fa kaga babanmu ya mana tsakani da kai, ba mu babu kai, babu abin da ya shafe mu da kai.
Sunansa Usman, ba kunnen kashi ba.
Daidai ne in karɓa hakkina a wajenki, kuma tuntuni na ci burodi na ya gale da sa. Ba ni da lokacin ka, ba ni da isasshen lokaci. Ita ta san komai, kuma barin gaya miki da kike tinkahon zaki aure. Sai an bani hakkina, kuma abin kunya guda uku kika yi a cikin garin nan, kowa ya shaida. Na ɗaya da ni muka yi, na biyu da bakaniken Vespa a 'yan rodi, na uku kuma kin san da wa kika yi. To barin gaya miki, duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa, wallahi sau dubu ta fi kare.
Me haka? Wai kai me yasa baka da nutsuwa ne wai?
Ka ji in gaya maka, ba zan baka haƙuri ba, Allah ya sauwaƙe.
To na fuskanci komai. Duk abin da sakarcin nan da iskancin nan da wulakancin nan, duk abin da Usman yake yi da ɗaurin gindinki.
Abin da za mu yi da kai, na gaya maka, ka ƙara magana kakata fa.
In ne me za ka yi?
Har yau har gobe ba zan fasa gaya ma ba, ni mai ƙarfi ne kuma ba za ka taɓa ban tsoro ba wallahi.
Saboda kin Allah da kwaɗayi da aurenta, sai ka ga ta ne wa namiji sigina. Malam da Allah ɗan ragen hanya, saboda wulaƙanta aure. Wata kuma da sa ranar ta aka an riga an kai mata kuɗin aure, wallahi sai ta tara samari nawa saboda kwaɗayin abun duniya. Kuma iyayenta suna kallo, ba za su gaya mata gaskiya ba. Me yasa? Saboda mai kwaɗayin abun duniya.